إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi. Yau muna biyu ga wata ko? Yauwa, 2 ga watan bakwai shekara ta 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 14, yauwa, 14 ga watan ɗaya shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Zotu a nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda aka sani, wannan rana ce da muke karatun littafin a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To Allah cikin ikonsa ya kaddara babban malamina kuma shugabana, ɗaya daga cikin jagororinmu na ƙasa, wato sakatare na da'awa gaba ɗaya, ka ce majalisin da'awa gaba ɗaya ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ta'ala ya ba shi iko sun shigo wannan gari namu na Abuja, wanda da yawan mun san fuskokin malam a Sunna TV, Manara TV Africa da sauran wurare. Maimakon mu samu aiki babba na zuwa nemo malam, sai Allah ta'ala ya kawo mana malam, zan iya cewa kyauta. To muna godewa Allah akan wannan. A Sheikh Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada sananne ne a wannan bagire na da'awa. Kuma insha Allah ta'ala malam zai amfani da wannan lokacin ya dan faɗa mana wasu kalmomi. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfane mu da abin da malam zai faɗa mana. Idan malam ya ɗan ban izini a gurguje a yi haƙuri, akwai abin da ya ɗan taso nake so in ba da shawara kafin malam ya ci gaba da karatu. Dalili ya shafe mu musamman mu mazauna garin Abuja. Kamar yadda muka sani a wannan ƙasa tamu Najeriya, muna da ɓangarori daban-daban cikin musulmi, akwai izala, akwai ɗariƙa da sauransu. Duk wanda yake bibiya zai ga wasu abubuwan da ke faruwa na rashin yin adalci ga juna, abin ba mai daɗi ba ne. Mu zo gaban waɗanda ba mu ba mu ta cin mutuncin juna, in dai kana bibiyar social media abin za ga baya maka daɗi. Ba haka ya kamata ba, don waɗancan suna kashewa su rufe ba a sani ba, mu kuma kullum aikin mu zagin juna. Babban malami da mu a wurinmu in kai malami ne malami ne, kuma Profeso Ibrahim Makari, liman babban masallacin Abuja, ya yi wani bayani wanda an datso wani ɓangare na bayanin an sa, shine nake so in ba da shawara. Da yawa za ka ga mutum ya fito yana cewa malam ya ba da fatawa ta a aikata zina. Don Allah, malamin addini zai ba da fatawa don a aikata zina haka kawai ya fito duniya da kuma irin matsayin da yake? Yana son mu gyara zamantakewar mu. Wasu ba za su ji daɗi ba saboda ciwon ƙungiyanci ko ciwon ɓangaranci, amma dole ne mu faɗa wa junanmu gaskiya. Idan ba haka ba al'amuran za su zo su gagare mu. Yadda kake ganin malaminka babba, shi ma haka mabiyansa suke ganin sa babba. Ana gane wannan ko? To akwai inda masu wannan magana sun saurari fatawar malamai. Wannan fatawa ce daga malamai Ahlus sunna na duniya. Maganar da ya faɗa wanda na ji, ni abin da na fahimta ya yi magana ne akan yanayi na yunwa yana iya kai mace ta karɓi kuɗi don ta ci abinci a babi na matsuwa. Muna gane wannan shine abin da ya magana akai, amma saba abin da ake faɗa a fahimta ta saɓanin abin da ya faɗa ne. To ga dai fatawan malaman ɓangaren shine hukunci na ko aikata zina lisaddin ramak ga wanda yunwa ta fitina masa ko macen da yunwa ta fitina mata.
Ga hukuncin a gurguje, an yi tambaya doguwa, malamai sun yi bayani cewa ga haramcin zina, ga ayoyi da ainihin hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haramcin zina. Duk malaman sun yi bayani a nan. Daga ƙarshe ina so in kawo ƙarshen magana ne saboda in ba malam dama ya ci gaba da karatu. Mu ɗauki ƙarshen magana bayan duk waɗannan dalilai da suka nuna haramcin zina daga ayoyi da hadisai da kuma yaɗa ta cikin mutane, ga abin da malamai suke cewa. Cewa wa min hadha aljanib yumkinu an na'tabira alhadith almushara ilayhi dalilan li hadha, li'anna hala tilka mar'a, waccan mata yake ishara wanda suka zo, in za ku tuna ana karanta Riyadu Salihin nan ko? Ba akwai wata mata ba cikin mata guda uku wanda ta zo wajen ɗan uwanta ya taimake ta, ko ya ce sai ta ba da kanta? Duk mun san wannan ai. Daga ƙarshe da ta matsu ai ta dawo ta ba da kanta ɗin. Shi da kanshi ya ce da farko ta ƙi yadda, ya nuna cewa ba mazinaciya ba ce, amma da matsi ya kai matsi ba sai ta yadda, amma kuma da ya zo zai aikata sai ta masa wa'azi, shi kuma sai ya yi mai sai ya wa'aztu. To ishara ga waccan abin da ya faru, wato annaha kanat fi halin dirar, ita waccan matar ai matsuwa ta yi ne, ta shiga cikin matsin da ba yadda ta iya, bi dalili annaha imtana'at ko awwalan min zalika, domin da farko ta ki yadda ayi alfasha din, ta ki yadda. Falamma asabat halfaqa, mu ji magana, a lokacin da talauci ya matsa mata, wafaqat, sai ta yadda ayi lalata da ita a bata abinci. Muna ganewa? Ba fa wannan ana ƙarfafa ba ne, abu ne ya faru, an yi haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Amma karatun da ke cikin wancan hadisin ana so a gwada maka jin tsoron mutum, an tsoratar da shi Allah, ya bar aikata alfasha domin Allah, ga kuma abin da ya samu, ba shine asali ba. Amma duk da haka malamai sun kafa hujja cewa matan nan ai ta matsu ne ta dawo ta ainihin ba da kanta. Don haka nan ko wato ya ce shi dan baffanta ya ce fa aratuha ala nafsiha, ni na neme ta ba ita matar ta neme shi ba, ni na neme ta. Famtana atminni, ta kiyarda, hatta alamat biha sanatun min as-sinin. Duk mun san wannan hadisin. To shine malaman suke cewa wa ammal mar'a, to mu ji magana, in za ka yi ma wani adalci kai masa adalci. Sai ce ita wannan mata ko duk matar da ta kafu ala nafsiha halak, take ji wa kanta tsoron kar ta mutu, minal ju'i, minal ju'i, saboda yunwa, wala tajidu man yasuddu ramaqaha, bata samu wanda zai bata abinci ba ta toshe yunwarta, illa liman yatlubuha, liman yatlubu minha zina, sai wanda yake neman zina a wurinta. Muna ganewa? Bata samu, za ta mutu da yunwa, bata samu wanda zai bata abincin da zai toshe wannan yunwan ba sai mutum ɗaya, shine wanda ya neme ta da alfasha. In ta yadda ga abinci, in bata yadda ba ba abinci. Fa innahu yasubu laha zalika, hakan na halatta gare ta, ba ya zama halal ba, bi ma'ana ƙofa ta buɗu gare ta a babin lalura. Wannan fafatawa daga malaman sunna. Yasubu laha zalika lil khawfi ala nafsiha, saboda tana jiwa kanta tsoron mutuwa, wa yasira halaha halul mukrihi, hukuncin ta ɗaya da matar da aka yi wa zina dole, da wadda aka kama aka yi wa zina dole, da ita wannan mata matsayin su ɗaya. Domin ita ma bata yi dan so ba, wacce ma bata yi ba dan me, ita ma dan so ba. Don haka nan wato bi takhawifil qatl, saboda tsoron kada ta mutu. Don haka ya jama'a, ko da mutum ɗan dariƙa ne, kai baka dariƙa, idan ya faɗi magana, ko dai ka nemi cikakken maganar ka saurara, amma bai yiwuwa don mutum baya ko ƙungiyar ka ko tafiyar ku ba ɗaya ba, duk abin da wani ya faɗa sai ya zama wata rigima ƙasa ta tashi. Wannan abin ba zai taimake mu ba. Jama'a muna gane wannan? Mu saurari abin wannan fafatawa tambaya aka yi majalisar malaman duniya. Aka tambaye su bayan sun yi bayani akan illar zina, sun yi bayani sun tsoratar, daga ƙarshe sai suka ce duk matar da ta ga lallai za ta mutu kuma ta rasa abinci, hakan na iya buɗe ƙofa gare ta ta aikata don ta ci abinci kar ta mutu, kada ta bari ta mutu. Jama'a muna fahimtar wannan? Don haka in baka in fata kuma in fatawan mutum bai maka ba, Sai ka scroll kai me? Sai ka wuce. Amma duk abin da wani ya faɗa, in ɗan izala ya magana, ko mun kyan magana, ɗan ɗariƙa zai ce ba haka ba. Idan ɗan ɗariƙa ya magana, wannan ba mu koyi adalci. Allah ya ba mu iko mu gyara. So wannan shine ɗan tsokaci da na so in yi a gurguje cikin wannan ainihin faɗakarwa da malam zai mana.
محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka don tunatar da 'yan uwa, wanda shi ne tsarin musulunci a duk lokacin da aka samu dama a rinka tunatar da juna, domin ɗan adam ko da ya san abu a shari'a ma maimai shi ne asali. Shi sa ƙur'ani ba a taɓa canja shi ba, kullum lalata shi ake, kuma duk da ka sake jin shi sai ka ji sabuwar fahimta za ta zo maka. Akwai abu da ɗaya da zan faɗa akan bayanin da malam yayi, duk da ba abin da na zo ne magana akai yau kenan, tunda ni ban ma ji ba. Na dai ga ardar sari'an kamar ana maganar a media, amma ban kai hankali na wurin ba. Amma akwai abin da 'yan uwa ya kamata mu gane cewa akwai a shari'ar musulunci akwai bambanci da wato fatwa lokaci zuwa lokaci. Ita fatwa hali yakan iya canja ta, hali yakan iya canja fatawa. Shi sa akwai bambanci tsakanin fatawa da hukumar qadi. Idan alkali yayi magana to hukumu mulzam, amma mai fatawa kuma yakan iya fatawar da zai baka daidai da yanayin halin da kake tsinci kanka ne. Shi sa ko a rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai lokacin da ya fatawa akan mas'ala ɗaya amma fatawa biyu. Akwai matashi ne ya zo sabon jini yaro, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan dattijan ne ya fara, sai ce zai iya sumbatan matar shi da azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu laifi ya sumbata dattijo. Sai wani yaro ko matashi ya zo maji ƙarfi irin ne sai wannan garin, sai ya zo ya tambaye ka shin me hukuncin alwala a wurinsa, me za ka ce mishi? Sai ka ce je kai alwala sa har me ka? Sai ka ce a kai taimama kawai, ba wani abu. Amma idan ka zo mutum yana cikin Saudiya zai ce maka shi gashi ba zai alwala ba, sai ka ce a baka da sallah. Saboda me? Shi a wurinsa a nan alwalar babu dalilin da zai hana ta. So sai ka je ka ɗauko fatawar wancan garin, sai ka kana ba da ita a Najeriya ko kana ba da ita a Saudiya, ce an mutum ma za ka iya ma a sallah ba alwala ba wata matsala, saboda ka karanta cewa ba. To shine irin misalin wannan abin da malam yake. Kun fahimci abin da kyau ko? Yawwa, yanzu idan ka zo misali an ce gagari ne na kafirin, an ganka na alwala ma a harbe ka, ko kuma ka gana sallah a harbe ka kuma sun tare ka, to a lokacin zaka iya sallah ma da zuciyarka, ga suna kallon ka ba alwala ba tsarki, zaka rinka kuma a sallah tayi kuma an karɓa. Amma ina Saudiya ko a Najeriya ka zo ka ce mun kai sallah ba alwala ba tsarki ba komai tayi, me zai faru? Sai ka tada rigima a garin. So shi sa su masu fatawan da masu sauraron su rinka adalci. Idan ka ji malami yanzu shi abin da wannan malam Bakari ya faɗa akwai shi a rubuce, ba kuma shi tun kan a halicci Najeriya ba, ko in ce tun kafin a yi Najeriya akwai wannan hukuncin. To amma saboda rashin adalci na mutane sai a ɗauko ko a yanke iya wani wuri a sa a midiya a ta yaɗawa. So saboda haka a gane yadda fatuwa take, fatuwa tana canjawa bisa ga canjawar wuri da halin mai fatuwa. Ina ba ta an gane. Allah ya sa mu dace. Saboda haka don Allah mu rinƙa yi wa junan mu adalci a irin wayannan abubuwa, musamman yadda matasa suke yi. Allah ya sa mu dace. To abin da nake so ne magana a nan wata mas'ala ce wadda take da muhimmanci, wanda kuma ta shafi kowa a cikin mu. Mas'alar yin aiki na tatawu'i. Idan aka ce tatawu'i shine yawancin aiki Da za ka yi shi, akwai na kawo ibararsa da larabci amma ba lallai na karanta abin larabcin ba, shi ne kuke kiran shi da turanci volunteer ko? Tatawwur, haka muke kiran shi ne. Kaman za ka dace ina azumin taɗawuyi, muna faɗa ga ku, ina sallar taɗawuyi, wato sallah ce da ba a ce kai dole ba, kai ka sa kanka don mene? Da neman yadda Allah. To malaman tarbiyya sun yi ta'arifin shi tatawuyi din shine mutum yayi wani aiki saboda ya taimaka ma wani wanda ke da buƙatan wannan taimakon, kuma wannan aikin ya yi shi ne nabi'an min dakhilihi, kawai daga zuciyarsa kawai ya ga dama ya yi, ba tare da wani biduni dughut kharijiya, ba tare da wani ne ya sa shi dole ya abin ba, ko kuma yana sauraron a biya shi. A yayi haka ne kawai saboda muhimmancin abin da kuma tasirin abin ga wanda zai yi wa, kuma ya yi shi ne don samun lada daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Kun riƙe wannan abin ko maimaita? Yawwa, shi ne mutum ya yi wani aiki don ya taimaka ma wani wanda yake da buƙatar aikin, kuma wannan al'amarin daga zuciyarsa kawai abin ya taso ba tare da wani ne ya sa shi dole ya yi ba, ko kuma yana jiran wani ya biya shi. Ya yi haka ne kawai saboda imaninsa da cewa akwai wani sakamako da zai samu ba yanzu ba, ko ba daga wurin wanda yake yi ba. Sannan kuma tasirin aikin zai bi wa'annan mutanen har zuwa wato ranar tashin kiyama. Idan mun fahimci wannan aikin, wannan ta'arifin da na yi, za mu gane cewa abin da ake nufi da tatawwu shine wani aiki da za ka yi shi kawai don Allah. In ku aikin ya zama haka, to babu ranar da wani in ya zo ya ɓata maka rai akan aikin za ka ci ka bari. Ko fahimta? Ko kuma baka samu wani biyan buƙata ba, ka bari. Ko baka samu wani yabo daga wurin wani ba, ka bari. To ba a kiran shi aiki na tatawu'i dan Allah wannan. An fahimci abin da nake nufi ko? To irin wannan aiki yana da muhimmanci guda uku, wanda idan muka faɗi muhimmancinsa za mu zo mu faɗi kuma wato a nau'ukan irin ayyukan da suke da wannan sifa. Suna da yawan gaske, amma za mu iya zaɓen wanda ya shafe mu a matsayinmu na mu musulmi da muke neman sakamako a wurin Allah. Shi kuma aiki na tsawu'i, hatta wanda ba musulmi ba yana yin shi. Kun fahimta? Ai za ka samu bature ya zo ya yi wani foundation, ko kamar Bill Gates ba yana da foundation ɗin shi ba, amma ka je ka same shi, shi ba lalle ya zama irin tunaninka ba ne irin tunanin shi akan wannan aikin da yake yi. Shi ta iya yiwa yana yi ne saboda wata manufa ta shi, wata kasuwancin shi, ko ta ya kiyaye sunansa, ko bayan ya mutu a zo a yi gunkin shi, a yi ta faɗa ana yabo. Domin turawa suna irin wannan, ko su yi wani abu kawai don su birge duniya, su rinka so ai a rinka rubuta sunansu ana bayyanawa bayan ba sa nan. Haka yake ko ba haka ba? Suna da wannan. Ko kuma ya ce na so ya samu wani tambari da za a sa, ko ɗan shirin fim ne ya yi wani abu ya taimaka don a rubuta sunan shi a wani wuri da zai zama ya shiga tarihi. To amma shi musulmi ko ba don wannan yake yi ba, don a zo wato a yaba masa ko kuma yana neman wani abu a wurin mutane. Wayannan aiki kamar yadda muka faɗa a cikin ta'arifi, duk abu da aka ce na tatawu'i wani abu ne da za ka yi wa wani ɗan adam bi ghaddin nazar an nau'ihi, da kau da kai da irin nau'in da kamar za mu faɗa daga baya. Wani abu ne kawai da za ka yi shi saboda mene? Saboda ka taimaki wani. Farko, amfanin tatawu'i, kafin mu zo mu amfanin shi, wato abin da nake nufi, aikin da za ka yi shi don wani mutum ko don wasu al'umma ko don wasu dabbobi, duka ana kiransa tatawu'i. Wani zai mamaki na ce dabbobi, da zai daga ga dama za ka ce to shikenan, dajin Falgore kawai bari ka je ka sayi raguna kamar guda 1000, kana tsammanin zakuna da dabbobi da suke cikin dajin nan ba su da abinci, ka je ka zuba a wurin. Kaga dabbobi kaiwa, kuma kana da lada. Ko kuma ka je ka yi wasu wani abu wanda tsuntsaye za su rinka shan ruwa, kana da lada.
To wayannan abubuwa, akwai abubuwa guda uku da mutum yake samu sakamakon yin aikin tatawu'i. Na farko, wato kyautata rayuwar ɗaiɗaikun mutane. Wato ina nufin kafin mu zo kan nau'ukan, a yi haƙuri da ni, wannan muƙaddima ce nake kaman kusan malamin makaranta. Duk abin da za ka yi shi na tatawu'i, akwai abubuwa guda uku amfaninsa. Na farko shine kyautata rayuwar wani. Kyautata rayuwar wani. Misali, yanzu idan ka ba da zakka, rayuwar wa ka kyautata? Rayuwar wani wanda ka. Idan kai sadaka, rayuwar wa ka taimaka? Rayuwar wani ka taimaka. Idan wani na cikin bakin ciki, ka zo kankare mishi bakin ciki, me kai? Wani ka taimakawa. Ciyar da abinci ba, duk ya shiga ciki. Ɗaukar nauyin maraya ya shiga ciki. Kau da wata cuta ga mutane ya shiga ciki. Wannan misalai kawai na bayan. So da haka na ɗaya kenan, kyautata ma wani ne. Na biyu kuma ziyadatun fi shu'ur, ko kuma ziyadatun shu'ur bin rida. Kai kanka in kana yin wannan abun, zaka samu yadda da kanka, yadda da wannan imanin da kai cewa ranar tashin kiyama za a biya ka, ko ba haka ba ne? Kana ƙara samun yadda da kanka da kuma kwanciyar hankali da nutsuwa. Sai kuma na ƙarshe a cikin uku, wanda shine yafi wato ainihin girma, shine cin nasara wato da gafara daga wurin Allah madaukakin sarki. Wa amma man a'dha wattaqa wa saddaqa bil husna, sai Allah ya ce fasanu yassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanu yassiruhu lil usra. To saboda haka wannan mukaddima da muka idan an fahimta shi ne, aikin tatawu'i aiki ne mai faɗin gaske, wanda kuma idan aka rasa shi a cikin al'umma, kowace al'umma ce, idan ba a samu aiki na tatawu'i ba, to rayuwar rushewa take yi ga baki ɗaya. A fahimci wannan nukta da kyau kafin mu zo kan abin da nake so. Duk lokacin da aka samu rayuwar wata al'umma da suka haɗu suka taru a wani wuri, babu aikin tatawu'i, to shikenan al'ummar rushewa take, duk wadatar wannan al'umma kuwa. Duk wadatar al'umma idan aka ce babu aikin tatawu'i, to rushewa al'umma take yi. Misali yanzu kafin ci gaba, misali ƙasar Najeriya da muke ciki, ko Saudiya ko Amurka, za ka samu ƙasashe ne wanda Allah ya ba su arziki na fitar hankali kamar zai kashe su. Amma duk yawan dukiyar da take cikin Amurka ko take cikin Saudiya, sai ka je ka samu akwai talakawa. Domin sunnan Allah ce bai yiwuwa ka samu al'umma ga baki ɗayansu mawadata. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. To idan ku aka samu haka, to shi sa Allah sai ya shar'anta zakka. Kaga zakkan nan ka lura ana so a toshe gurbi ne na mene? Na wannan rashin. Aka shar'anta kuma sadaka. Aka shar'anta tallafi da taimako. Kuna zaman lafiya da 'ya'yanka guda 10, ha kawai sai mala'ikan mutuwa zo ya ɗauke ka. Kuma dole haka ta faru. To wayancan yaran da aka zubar aka bari, waye zai yi musu? Me zai taimake su shine wannan at-tatawwur. To ɗan uwana masu sauraro, ba tare da mun tsawaita wannan mukaddima ba, muna so mu yi magana akan nau'i nau'i na tatawwuri. Wato aiki da mutum zai yi shi ba dan a biya shi a nan duniya ba, ba dan a yaba mishi ba, ba dan a yana jiran wani sakamako daga wurin mutane ba, a'a, suna nan kuma da yawa. Kuma duk wani aiki, jama'a ku ji, duk wani aiki da na tatawu'i ne, idan ka duba cikin Alkur'ani ko hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowanne iri ne, in dai tatawu'i ne, sai ka samu an ware masa wani lada mai girman gaske da zaka same shi in ma tun a nan duniya ko kuma sai ka je lahira. Duk abu in dai tatawu'i ne zaka yi shi dan yadda neman yadda Allah, sai ka samu wata aya ko wani hadisi da ya ƙarfafa akan wannan. Jama'a, ayyukan tatawu'i suna da yawa kamar yadda na faɗa ɗazu. Na farko akwai abin da ya shafi ar-ri'ayar ijtima'iyya, Ar-ri'ayar ijtima'iyya abu ne mai faɗin gaske, za mu ɗauki wasu daga cikin misali: ta'limul mujtama, ilmantar da al'umma. Ilmantar da al'umma ne, wannan aiki ne tatawu'i ne, wanda kuma idan ba a same shi ba, al'umma tana rushewa ne ga baki ɗayanta. Ilmantar da jama'a, ilmantar da jama'a addininsu, ilmantar da jama'a yadda za su gudanar da rayuwarsu, ko da ba a biya ko ana biya, dole ne a yi shi. Wanda kuma wanda ba a biyan dole fi yawa. Misali zan muku yanzu kamar addini. Addini wa yake da hakkin karantar da shi? Shin dole ne a yi addini ko kuma zaɓi ne? Dole ne ko? To in ko dole ne yin addini, kenan ya zama dole mene? Karantar da addini. To kenan ashe dole a samu a cikin wasu mutane wanda ko an biya su ko ba a biya su ba, dole su tsaya su karantar da mutane. Domin idan aka ce za a jira sai an biya, to mutane za su mutu a cikin jahilci. Shi sa kaga za ka ga nusus, nassi nassi da yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka faɗan falalar mai ilmantar da mutane. Kuna tare yanzu kuna buƙatar likita ko ba ku buƙatar likita? Yanzu Allah ya sauke wani yanzu kamar shi ta makale a nan. Ina za a ce? Za ka Malam Ibrahim? Za a je wani likita. To likitan nan kuma dole ya zama a samu wanda zai koya mishi ko? Shi ma ya koya wani dan zai mutu. Haka addininka, in sallah ta lalace maka kana buƙatar mai gyara. To kaga kenan dole ilmantar da mutane ya zama tatawu'i shi yafi yawa. Yanzu idan aka ce kar a karantar da mutane sai an biya mu mu karantar da mutane da za su yi sallah. Don Allah a ƙasa irin Najeriya za a yi sallah? Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyata'allamu liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun.
يتفقه.
Bai kamata ba a ce musulmi ko kuma al'umma su fita yin jihadi ga baki ɗaya ko kuma su tafi neman kuɗi ga baki ɗaya. Dole a samu wasu mutane da za su zauna su yi tatsawuyi, ko an biya su ko ba a biya su ba, su karantar da wannan addinin. Domin idan ba a yi haka ba, al'umma za ta rushe. Kaga kenan tatsawuyi ya zo. Dawo ma ilimin ku na boko din. Yanzu idan aka ce gwamnatin Najeriya ce kana jira sai an biya ka minimum wage ku karantar da 'ya'yanku. Yanzu makarantun firamare nawa ne? Muna wajen miliyan 200 a Najeriya. Kaga kenan dole a unguwanni a samu wanda za su fito su ba da kansu, in ma ko mun gaganta abin da za a ba su don su yi me? Su yi tatsawu'i ba don wani ya biya su ba, don Allah ya biya su. Kun ga kenan babun tatsawu'i ya shiga ilmantarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce akan a cikin hadisin a Umamah al-Bahili radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadlul alimi ala al-abid ka fadli ala adnakum. Shi yasa na gaya muku duk aiki tadawwi idan ka ji girman ladan sai ga kamar ma anya haka ne kuwa. Yace falalar mutumin da yake karantar da mutane akan wanda yake ibada babu ilimi. Manzo Allah ce kaman falala ta ce akan wanda yafi kaskanci a cikin ku. Yanzu idan ka ce misali ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa ko? Akwai kuma mutumin da yafi kowa kaskanci a duniya ko? Na ƙarshe. To manzo Allah ce falalar mai ilimi akan mai ibada ba ilimi kaman falala ta ce ga wanda yake mafi kaskanci a cikin. Nisan da yawa ko ba yawa? Yana da yawa gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen hadisi ce inna Allah wa mala'ikatahu wa ahlas samawat. Allah madaukakin sarki da mala'ikun da suke cikin sasanin sammai da halittun da suke cikin sammai da ƙasa, kai hatta tururuwa wannan da kake ganin ta 'yar ƙarama wadda take cikin raminta, da kifi da yake cikin kogi, duk kogunan nan da kake ganin kifayen da suke cikin wannan kogi suna yin salati, suna yin addu'a ga wanda yake koyar da mutane alheri. Wallahi malam, shi sa idan Allah ya taimake ka kana karantar da mutane addini, Allah ya maka aran ikhlasi, wallahi ka ta haƙuri kawai, saboda ba wanda ya jefa ya cafa kaman kai.
Allah yana maka salati, kuma salatin Allah shine mene? Gafara. Salatin mala'iku ma ba addu'a suke maka. Sannan ga kifaye suna ta addu'a. Yanzu wa ya san adadin kifayen da suke cikin koguna? Wayannan seven seas din. To dukkan su babu wanda baya mai karantar da mutane alheri. A nan wurin sai malamai suka ce alkhair ba ana nufin cewa kawai ilimin addini ba. Duk wani abu da zai amfanar da al'umma, da kiyaye lafiyarsu, da kiyaye dukiyarsu, da kiyaye rayuwarsu, duk yana cikin wannan. Saboda alheri yake karantar da mutane. Shi sa kana karantar da sciences kan ɗaukar ɗauka aikin banza ne. Ai shi sciences ɗin ma ilimin addini ne. A ina aka samu asalin ilimin? Yanzu duk maganar da ake na space ɗin nan, a ina aka fara ji kafin ɗan adam ya gano? A ina aka ji inda Allah ke ce Allah alladhi yursilu riyaha wa tusiru sahaban wasu duk a ina aka karanta wannan? Ba shine kimiyan ba. Sammai bakwai har yanzu ba ana nan ana magana ne akan inda aka iya riska shine solar system ko? Solar system ma ina aka iya zuwa kan wata. Ballantana a ce wannan milki namu ko galaxy namu, an ce galaxy galaxy sai ka tafi a miliyoyi kafin ka isa. Duk waye halicci wannan? Allah ne. So haka ilimin wannan kaga da addini ne. To wannan abu ɗaya kenan muka ɗauka, yana daga cikin aiki na tsawu'i da yawa jaba mutane su ɗauka cewa wannan abu ne za ka yi shi don Allah ya saka maka, shine ilmantar da mutane. Sai na biyu, yayewa mutane baƙin ciki. Ya za ka yi yaya mutane baƙin ciki? Hanyoyi suna nan da yawa. Shi baƙin ciki abubuwan da yake sa su, yake sa shi yana da yawa. Talauci yana sa baƙin ciki. Ka kasa biyan kuɗin asibiti yana sa mutane baƙin ciki. Ka rasa inda za ka zauna ba kuɗin haya, baƙin ciki yake haifarwa. ‘Ya'yanka su kasa zuwa makaranta, ka kasa biya musu, zai haifar maka da baƙin ciki. Baka da lafiya a asibiti, za a maka operation, baka da kuɗin biya, ko ba matarka baka da kuɗin biya, zai haifar maka da baƙin ciki. Kalma ce matsaƙa, wato tale ta ake yi. Duk wani abin da zai sabbaba ma mutum baƙin ciki, sai kai kuma ka zo a to bari kai wani aiki da zaka kawar masa da baƙin cikin. Ba kana neman ya gode maka ba ne, ba kana neman ya baka lada ba ne, ba kana neman wani abu ba ne daga wurin shi. Kamar yadda muka yi mukaddiman aikin tsawo a farko ko, wani aiki ne da daga cikin ka ya fito ba tare da wani ya sa ka dole ba ne, haka kawai zuciyarka ta baka bari kai wannan tsawon. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin da Muslim ya fitar da wannan hadisi, ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, duk wani mutum da ya kankarewa wani mutum bakin ciki na gidan duniya, kaga wannan bakin cikin yana da yawa, ko ba haka ba ne? Kurbatan na kira ne na bakin ciki, kowane irin bakin ciki zai iya shiga. Mutum ne ya rasa yadda zai biya wa ɗansa makaranta, gashi yana university, za a fara jarabawa, ba kuɗin biya, haka kawai sai ka ɗauki kuɗin ka biya. Ka kawo mishi da bakin ciki ko ba ka kawo mishi ba? Mutum ne matar shi za ta aihu, gashi za a kai ta asibiti, ba yi da kokobo, sai ka je sai ka biya. Ka kankare mai bakin ciki ko ba kankare mishi ba? Yana neman aiki, ba yi da aikin yi da zai samu ya kafa rayuwarsa, ka samun masa aiki. Ka kankare mishi bakin ciki ko ba kankare mishi ba? Ka kankare mishi. Saboda haka wannan kalma ce mai faɗi, duk wani bakin ciki da kai ƙoƙari ka kawar da mutum shi a gidan duniya. Sai manzo Allah ya ce man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Jama'a, ko kun san cewa ranar tashin kiyama da yawan mu za mu tashi da bakin ciki ranar tashin kiyama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kai ne ka zo gashi abin da ya rage maka ka shiga aljanna abu ne kiris, sai ya zama babu abu. Akwai bakin ciki ko babu? An ce gashi an auna komai naka, amma lada guda 20 ne ya rage ka shiga aljanna. In ko babu 20 ɗin nan, wuta za ka wuce. Akwai bala'in da ya kai wannan? Duk irin rayuwar daɗin da kai a duniya, sai gashi an zo an tsayar da kai, ga matsala ta faru, account ɗinka bai kai ka wuce ga gidan aljanna. To kai kuma kaga sai Allah maɗaukin sarki ya duba a duniya, shin ka taɓa kankare wani baƙin ciki? Ka taɓa samun wani ya shiga cikin baƙin cikin duniya ka fitar da shi a wannan? To.
Allah maɗaukin sarki sai ya ɗauki wannan aiki naka, sai ya ce to ku yi kansilin ɗin wannan ya wuce. Wani mutum da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin shi, mutum ne wanda yake shi bai da ayyukan alheri, mawadaci ne, ɗan kasuwa. Sai gashi ranar tashin kiyama, alalima alalima malam mutumin nabi ya abubuwan kirki, kuma Allah ya bashi dukiya a gidan duniya, aka rasa yadda za a yi, gashi nan wuta za a tafi da shi kawai. Allah madaukin sarki ya sani, sai ya tambayi mala'iku me wannan halin da yake ciki, sai suka ce ya Ubangiji mun rasa komai na alheri a tattare shi, amma akwai wani abu da yake yi. Suka ce menene? Allah ya sani ba bai sani ba. Dama irin wannan tana faruwa tsakanin Allah da mala'iku, shi ya san komai amma yakan tambaya me yake da shi ya rage. Sai ce abin da yake shine yakan zo inda yake kasuwanci sai ya bincika masu wanda ake bi bashi, ce wane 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 wane, an gama gaya masa, ce dukkan sun kasa biya, ya ce to duk na yafe musu, sai tashi da babu shi. Abin da yake kenan. Sai Allah maɗaukin sai ce to ai ni ne ya kamata na yi irin aikin nan ba shi, ni ma na yafe masa, ku bari ya wuce aljanna. An goge masa bakin ciki ko ba goge masa ba? Me yayi? Saboda ya goge wa wasu mutane a gidan duniya bakin ciki. Shi yasa jama'a, wallahi inda wurin da ake da daman shiga aljanna cikin sauƙi babu irin Najeriya. Wallahi talaucin nan da Allah ya kawo shi ni'ima ne ga wasu masu dukiya. Ka zo a ce ka je wuri raba buhu 10 wa talakawa su je su ci abinci, wannan abin da kake gani kai kanka kake taimaka ba su ba. Amal ne tatawwu'i, kai ka taimake su ne sun kauda yunwa, amma asali kanka ka taimaka. Kuma wannan shine ranar tashin kiyama za ka zo ayyukanka ina za su je ko ina. Zunubin da idanka kawai yayi, abin da kake gani kawai a DSTV, in aka sake nuna maka bala'i sai ka tashi hankalinka ya tashi. Ko ba ku da DSTV a gidanku? Mata turawa da kake kallo ɗin nan gashin sa a buɗe, wallahi duk zunubi ake rubuta maka. To fim nawa ka kalla yanzu? Eh, yanzu kila kana jira ma ko ba ka buɗe ga wani fim, za ka ga tsirancin mata, ka ga nonon su a bayyane, ka gane kuma ana mala'ika yana naina ta rubutawa. To ga waya ma an biyo ka har hannunka. To irin wayannan zunuban su za ku rinka tunawa, ku rinka yi wa mutane alheri. Babu shortcut da ɗan adam yake samu a wurin Allah maɗaukin sarki irin yaye wa mutane bakin ciki. Ina fata an gane. To wannan kaga amal ne mene tatawwu'i, aiki ne da kake yi shi dan ganin damarka, amma kuma yana da girma a wurin Allah maɗaukin sarki. To sai abu na gaba, mutumin da yake hana idansa bacci don rayuwar wasu. Mutumin da yake hana idansa bacci don rayuwar wasu, kaman waye kenan? Kun san ina darasi, ina son mu rinka dan mutumin da shi bi ghadd nazar an waye, shi kawai yakan zo ya hada idansa bacci ne, ko ana biyan shi ne ko ma ba a biyan shi, amma dai yana hana idan shi bacci saboda kare rayuwar mutane. Waye wannan? Kaga dan banga zai shiga wannan, dan bijilanti zai shiga, dan sanda zai shiga, soja zai shiga, DSS zai shiga. Shi sa ai in ka je karanta kundin sojoji da custom da immigration, dukkan za su shiga. Shi sa idan ka karanta kundin mulki na Najeriya, shi soja ba biyan shi ake yi ba. Ana kiran shi me ake kira volunteer ne ko? Soja shi aikinsa ba irin naka ba ne da kake Ministry of Finance, a'a, shi nashi volunteer saboda rayuwarsa ya bayar. Abin da ake bashi ba wai albashi ba ne. Ka je karanta dokar ka gani. Volunteer ne. Shi sa ko sojoji zaka jin ana mutu wannan aiki ne ko ɗauka na volunteer. Saboda rayuwarka ta fi ƙarfin a biya albashinka. Shi dan zai je ya jefa kanshi a harbe shi dan ya kare rayuwarka. Sojojin da kake gani suke bariki gabaki ɗayan su yanzu gawawwaki ne a dare a cikinsu. Domin yanzu nan ana cewa za a yi yaƙi, za a tura su. Ta iya yiwuwa kuma a jefo bom gaba ɗaya kashe su. To wannan na faɗaɗa bayani ne don mu gane abin da hadisi yake nufi. Mutumin da ya hana idan shi bacci don rayuwar wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin Abdullahi ibn Abbas, a hadisin da Abdullahi ibn Abbas ya fitar da shi, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Ni na ji manzon Allah da kunne na yana faɗa yana cewa ainani la tamassuhum Allah, la tamassuhum Allah. Ido guda biyu wutar jahannama ba za ta taba su ba. Abin nufi masu idanu masu aiki guda biyu ba za su shiga cikin wutar jahannama ba. Ɗaya shine ainun bakat min khashyatillah. Ido ne da wani tsoron Allah ya sa haka kawai wata rana ka fashe da kuka don tsoron Allah. Tsoron Allah ya sa haka kawai ka zubar da hawaye. To wannan idon wuta ba za ta taɓa shi ba. Shin ka taɓa kuka don Allah? Wani imani ya taɓa sa ka yi kuka ko kana sallah? A san mun ɗan Najeriya ba ma kuka. Amma idan ka je Saudiya sai ga limamai suna ta kuka. Ɗan Najeriya sai ga dai koya ko ya kwaikwayi kukan. Ba mu fiye kuka ba mu galibi. So to amma za ga wasu Allah ya musu wannan baiwan daga kukan ma ana so ka matsa kanka kai kukan don Allah. Ya zama dai an samu wata rana ka zubar da hawaye don tsoron Allah. Wani na sallar tarawih wani malami ne a Kano ya zo yana ta kuka. Sai wani Alaji ya ce to Allah ku kai wa malam ko buhun shinkafa ba. Shi ya ɗauka damuwa ce ta rayuwa ta sa shi kuka saboda bai saba gani ba. Sai na wa ainun ba ta tahrusu fi sabilillah. Da kuma ido da ta hana kanta bacci don Allah tana ba da kariya ga rayukan mutane. Kaga kenan wannan aiki ne ana yin shi don tatawwuri, dan kawai Allah ya biya ka, ba kana yi ne don wani mene ba, don wani mutum da zai ɗauka ya biya ka. Shi sa duk mutumin da yake aikin alheri kaji ya ce an bata mai rai, ni na fasa ba na daina. Dama dama yake yi. Eh? Kana aikin agaji sai aka bata ma rai, ce kai ka bar aikin ba. Kana karantarwa mutane sun musamman yanzu yadda zagin malamai ya zama ruwan dare, kowa ma zagin malami yake a Najeriya. Kuma abin da nake tsoron mana kenan, su malaman nan ba ba mala'iku ba ne. Malaman nan ba an ce maka sahabbai ba ne, kai ko sahabbai suna laifi. Ko ba su yi? Shin ba yi ma babu sahabin da aka mishi haddi lokacin manzo Allah? Ba mata da ta yi zina sahabiya ce, sahabiyar manzo Allah ce. Ko baka isa ka cire ta a cikin sahabban annabi, ta yi zina mata haddi. Su sai da Abubakar duk suna laifi, har a musu gargaɗi ma wata rana Qur'ani. So laifin mutumin da ba annabi ba baya zaman to dalilin abin da kuma zaka zo ka ci mutunci shi. Shi sa babu al'ummar da zaka ga tana zagin malaman da ta kai labari. Musamman yanzu musibar da ake ciki a wannan ƙasar na zagin malamai, za ga kiristocin nan suna ta abin da suka ga dama. Ko? Ka taɓa jin sun fito suna zagin fastocinsu? Fastocin nan kuma kun ga da yake mu muna cin harkar mun sani. Yanzu a ƙasar nan kwanakin baya muke wani lissafi, ina jin na faɗa a social media. Mafi ƙarancin abin nan fasto mara kuɗi a cikin guda 10 da aka ambata shine wanda yake da dala miliyan 10.
Allah miliyan.
Eh, yanzu an samu fastoci guda 9 yanzu suna da private jet guda biyu. Private jet fa na gaske, jirgi private jet. Suna nan, ni ina da sunayensu ma, da sunan cocinsu da komai ina da shi. Kama yi Google ka gani, the richest pastors in Nigeria. Amma kai malamin ka ya hawa wata yar jeep tsohuwa ma wanda ta zama damuwa yanzu, ko kuɗin mai ma ya ishe shi.
Allahu akbar.
Kai kuma a malaman nan akwai jin daɗi, ka duba jifa-jifai suke hawa. Wahala ma irin jeep, wallahi ka ban jeep yau zan sata a kasuwa.
Allahu akbar.
Dan ni wahala ka bani.
Allahu akbar. Allah sarki.
Ko ya sa yan riga mai haske ya fito shikenan sai a yi ta zagi. Ka je ka buɗe social media gani yanzu, wallahi sai ka buɗe da kudancin Najeriya da nan ba za a wani ya fito wai yana zagin wani ba, ko da cocinsu daban ne, da ya zage shi, da ya zage shi. Wanda kuma mun san me suke yi kullum cocinsu, kuɗin baikon nan ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Gaskiya ne.
Ku ɗan Abuja kun sani, ni mutumin Jos ne da yake ni na san sirrin abu. Saboda haka wannan nukta ce mai muhimmanci da ya kamata yanzu mu gane, wallahi wannan musiba ce take shigo mu. Ma ba masu daraja a cikin mu sai malaman, sai sarakunan mu, sai shugabannin mu. Amma yanzu dan arewa yanzu babu wanda ya kai shi a yanzu a duniyance, Ya tabbata yanzu babu waɗanda suka fi zagin malamansu da na gaba da su irin 'yan arewacin Najeriya. Ba wanda ya tsira, ko kai waye za ga yara suna ta zagin ka. To wannan musiba ce da wallahi in ba mu yi ƙoƙari an taro ta ba, akwai gyara. Yau sai ga sarkin musulmi ya fito ya magana, yaro ƙarami ya fito yana ta zagin shi a media, ba wanda zai kula shi. Wannan wace irin al'umma ce ne? A ce wanda yake ba musulmi ba sun fi mu wannan tunanin. Akwai wani coci a Jos. Pastor ɗin tare muka yi primary school da shi. Tare muka yi primary school, ban son faɗi sunan shi, amma shi yanzu yana gani ya sani. Ya je ziyara gidan shi. Tun primary one muka fara da shi, shi ya kama hanyar pastor, ni kuma malamin addini. Da na je gidan shi, na ziyar gayyace ni gidan shi da matarsa da yaransa su biyar, su so gaggaishe ni, muna wasa da shi. Sai hira ta kai hira, na tambaye wai kai albashin ka ba ake biyan ka? Sai ce a'a, ai kun bi mu albashi. Na ce a'a, zan gaya ma, wallahi zan gaya maka ne, kai ma gaya mu. Ya ce to shi abin da ake ba shi 600,000 wata, ana ba shi 600,000 kuma. Eh, a arewa ne, a Jos ne ma, a Jos ne. Ana ba shi 600,000. Shi ƙaramin fasto ne, ba ya babba ba, amma san shi a garin ba. Sannan ga mota a aje, jeep tashi. Akwai kuma wata mota mai baya haka, mai a kurkura kamar Hilux ko kuke ce mata. Na ce to ɗayan kafa makaranta ce, a shi ba ruwan shi da wannan. In sun je makaranta coci ce take biya. Abinci bai ce a duk coci take ɗauka. Na ce to ka gani babban masallacin juma'a ne a Jos nake, amma duk nan da na je masallacin juma'a ni nake bayan agaji naira 1,000, 2,000 a aljihuna, ko naira ba a ban alalla. Yanzu misali inda za ka zo ka ce unguwarku a yi maka wannan, me zai faru? Ka malaman na akwai son duniya. Ko kuma ka ɗan yi sa'a a ɗan rabo a baka wata yar jib mai ɗan kyau, wayo za ga rubuta to mu musayin da aka maka lawa yake samun wannan jib ɗin ba, ko sadakar masallaci ce ko menene, shikenan ai ta yaɗawa a duniya. Mafi girman malami a Najeriya dai shine Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko ɓangaren ɗariƙa, ko muka ce nan Sheikh Balala. To da ce Sheikh Dahiru Bauchi ya sayi jirgin sama, private jet nashi ne, ya kuke ganin me zai faru a arewa? Ai wasu ma sun bar ɗariƙar Tijaniyar. So wannan na faɗaɗa ne a wannan nukutar saboda ku gane duk lokacin da aka ce manyanku ba su da daraja a wurin al'ummarku, sarakunanku ba su da daraja, malamanku ba su da daraja, to sunan al'ummar banza. Kowa zai iya zuwa ya taka ta ya wuce. Kuma wannan burin turawan mulkin mallaka ne zai cika. Domin dama da suka zo sun samu mutum uku ne ko biyu masu daraja a cikinku. Da bature yanzu ya samu ba wanda yake darajawa mutum arewa irin sarki. Ko ba haka ba ne? Na biyu kuma sai malami, sai iyaye. Wayannan guda uku ne suna suke da daraja a arewacin Najeriya aka karanta a tarihi. To bature da ya zo, tunda sarki babban matsalar da ya fuskanta a sarki shine mulkin da ya zo nema yana hannun shi. Shi sa suka iya ƙoƙarin su duk inda wani basarake yake sai su kashe shi. Ko su kashe shi ko ya mika waya sarauniya ta bashi sabuwar sanda a matsayin tana ƙarƙashin sa. Sannan kuma shi duk girman sarki yana ƙarƙashin ciyaman din local government ne. Kaga an kashe darajar su ko? Sai suka kuma a lokacin in suka taɓa malamai akwai matsala. Domin shi harkar malinta har zuci ce. Saboda haka bari su biyo da hanyoyin da za su rinka rusa darajar ku a hankali a hankali. Sai aka ce wannan ilimin duk da suka yi bai da amfani. Mutumin da ya je firamare elementary sai a ce ya fi sarkin garinsu, shi za a ba gwamna. Kun gane ko? Duk ilimin kayan muftasar kayan menene, to ba ruwansu da wannan ilimin. A haka a haka sai suka zamanto ba daraja a malamai. To wannan abin da kuke gani, wannan muna faɗa ne la'alla su shugabanni suna ji, sarakuna suna ji, matasa suna ji. Idan ba ku kiyaye bakin ku akan malaman ku, duk da malaman suka yi shiru suka ja baya, don malami yana da wani abu, duk lokacin da ba a girmama shi bai da kima, to sai ya muku shiru. To shirunsa kuma bala'i ne ga al'umma. Don musibar da za ta biyo baya rusa ƙasar za ta yi, Allah ya kiyaye. Ko yanzu idan ka je Ingila, ku da yake yan boko ne wasu sun je Ingila, har gobe ka je Ingila ka ga duk unguwa a Ingila akwai mai unguwa. Me suke kiransu ba? Eh?
Yanzu ko aihuwa kai sai ka je ka sarar a ofishinsa a Ingila. Ba wai ban ciyaman ɗin local government ba ne shi, a shi gargajiyar Ingila ce ta kafa shi a matsayin mai unguwa. To ƙarfinsa yanzu ko zagin shi kai wallahi sai an kulle ka Ingila. Yanzu gidan sarauniyar Ingila kaga ba ita take mulki ba ko? To duk sarkin da zai faɗi mummunan kalma a kan sarauniya ranar ba zai kwana akan wannan mulkin nashi ba. Kenan su sun kare mutuncin nasu, ku kuma wanda su suke sanar da ku Allah da manzansa da yadda za ku shiga aljanna. Shin akwai mutumin da ya fi son ka, da ya fi daraja ka, zai nuna maka yadda za ka shiga aljanna? Akwai mai son ka irin wannan? To shine yara za mu koma abin zagin ku kenan wayannan, abincin mutuncin ku kenan irin wayannan. Wanda a ce wanda ba musulmi su fi ku hankali. A cikin nan wurin na ga wayanda suke cikin yan Jos a nan, ga ɗaya daga ciki ya fasto shi ke a can. Ko kai wallahi in fasto ya zo wurin wallahi sai ka girmama shi. Mun je taro mu ga yanda suke musu da mutuntawa, kaga kuma ma kai a wurin Allah ka fi shi nesa ba kusa ba, amma ka sai wani ya zo yana bangaje ka zai wuce. Amma su ga yanda suke tafiya ko kusa da su ba a tsaya. Saboda ana daraja abin da Bible ɗin nan da suka yi akan shi ake darajawa ko? To kai kuma wanda yake da Qur'ani akan ka shine abin wulakantawa wurin ka. Allah ya sauƙi. To za muna ganin lokacin. To akwai abu na gaba kuma wanda shine amal tatawwu'i, shine samar da ruwa. Wannan aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce afdalus sadaqati saqyul ma. Idan kana neman sadaka da tafi kowace falala, to ita ce ta mene? Ta shayar da ruwa. Wato akwai wani mutum da ya ban sha'awa a unguwa, wata unguwa ce inda nake a Jos, har na raina kaina. Shi aikin da yake kullun ya fito ba wani mawadaci ba ne sosai, yana da 'yar motarsa, amma kullun shi in ya zo sai ya sayi irin fiye wata ɗin nan, jakan nan guda biyu sai ya ajiye a gefen mota. Daga kun gan shi, salamu alaikum, lafiya alaikum, ga sai ballo guda ɗaya sai baka. Duk inda ya yawo, ko musulmi ko kirista ko ya gani, sai ya rabar da ruwan nan. Sai na ce wai kai me yasa kake wannan? Yace to amma ba ku ko ce mana sadaka da ni wanda ta kuɗin wannan zan iya, kuma kullun na alƙawari sai na raba wannan. Na ce to wallahi ka dace, don manzo Allah ya ce afdalus sadaqati saqul ma, shayar da ruwa. Kaga wannan shi ma amal me tatawu'i, tatawu'an kake yin sa, ba kana yi ne don wani ya biya ka ba, shi yasa ba za ka daina shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Jabir ibn Abdullah, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin At-Tarikh al-Kabir, ya ce man hafara bi'ra ma, duk wani mutum da ya haƙa rijiya ta ruwa, babu wani mutum da zai sha ko aljani. Ka riƙe na ashe rijiyoyinku da kuke gani aljanu ma suna ɗiban ruwan suna sha. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ku da zai gina rijiya wanda aljani zai sha ruwan, ko kuma mutum ko wani tsuntsu, illa ajarahu Allah yawmal qiyamah. Ba ce sai Allah ya sakanta mishi ranar tashin kiyama. Kaje wata rijiya tana nan a garin Madina ta Sayyidina Usman, har gobe tana nan rijiyar. Na zauna a unguwar da rijiyar take ma a Madina. Sai rijiyar yayi dan mutane su da ya siya wani bai hude ko ya ninninka mai kuɗin, amma ya siya. Saboda haka a yawaita haƙa rijiya. To irin wannan aikin na tsawu'in mutane suna ganin wai sai hukuma ce za ta yi. Ai sunnan Allah ma to shikenan ba wanda zai je aljanna sai hukuma. Yanzu akwai mutum ɗaya da in ya ga dama yanzu zai iya gina rijiya miliyan 1 a Najeriya, ba abin da ya taɓa arzikinsa. Amma sai ka je ka samu a ƙauyensu ana wahalar ruwa. Na je wani gari na wani mutum wanda yana cikin masu kuɗin arewan nan. Wallahi da na je garin yadda muka sayi ruwan alwala. Ruwan alwala sai da muka saya a garinsu. Garin kuma duka duka ka haɗa mutanen garin da ƙyar idan sun kai miliyan 2. Wanda zai iya zuwa a industrial borehole wanda kowa zai sha ya ƙoshi. Ku duba Saudiya, desert ce ko Sahara ce, a Maka ba rijiya, amma na san cikin kuwa sun je ai, ka nemi ruwa ka rasa, ka taɓa zuwa ka buɗe kan famfo a Maka babu ruwa, ka taɓa neman ruwan sha babu. So da su sun fahimci ma'anar, sun gane ma'anar abin da ake nufi da aiki na tatawu'i, wanda kuma Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ya fara lokacin da ya je garin Madina. Da ya zo ya lura da mutane suna cin wahala. Abdullahi bin Salam ya ce farkon abu kafin ya imani da manzon Allah yakan gan shi a cikin kasuwa. In ya je ya samu dan sai ya ce ayyuhan nas at'imu at'am afshu salam wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Sai ya wuce je samu wasu, in ya gabata tare, at'imu at'am, ku ciyar da abinci. Saboda sirrin zaman lafiya shine ciyar da mutane abinci. In kana neman inda za a samu zaman lafiya, duk inda ba a ciyar da mutane abinci, komin arzikin ƙasar akwai matsala. Domin ita yunwa, kamar yadda malai yake faɗa ɗazu, yunwa idan mutum zai mutu saboda yunwa, babu abin da bai halatta a wurin shi. Kaga za ka iya cin alade in kana jin yunwa za ka mutu. Kai mace in ta je za ta mutu, ba wanda zai ba ta abinci sai wanda zai zina da ita ɗin. Shi ne ma da yake magana. An zo harkar mutuwa ne ba za a mutu saboda yunwa. In ka je za ka mutu a hanya, ba wani abu da ka samu sai gulda, ɗauke ta ka kwankwaɗa ta da ita da nonon da ka sha ɗaya ne. To yunwa ba abin da ba ta sawa. An ce hungry man. So haka yunwa, duk bala'in da Najeriya kake gani ake ta cikin nan, wallahi yunwa ce. Allah ba yunwa ba mutum ya je dokar daji ya zauna, ba wutar lantarki, ba gida, ga sauro, ba katifa, ba komai, yana cikin daji. Wallahi wasu su yunwa ce ta fidda su. So da haka gwamnati in za ki gane, ki gane, ki ciyar da mutane abinci. In ba za ki iya ba, ki gayyato ƙungiyoyi na jin kai, suna nan a duniya suna ciyar da mutane in kun gagara. Gashi nan filin noma yana na yawan, gwamnati ta ga dama za ta iya ɗibo tiraktoci da yawa. Ba haka ce da suke maganin yunwa ba ne? Muna da filin noma, ruwa Allah yana ta saukar da ruwa, duk girman dajin Najeriya ba inda baya jikewa da damuna. Haka za a yi asarar ruwan, ya jike ya bushe, ba abin da aka shuka. Ana massive farming ɗin. Yanzu ga Saudiya desert ce, bari ku ji abin mamaki, a Qasim ƙasar yashin aka je aka riƙa kwashewa ana zubarwa, ana so ƙasar a wata ƙasa aka zo aka zuba. Yanzu Saudiya tana iya ciyar da kanta alkama, tana sayarwa wasu ƙasashe alkama a desert, saboda sun gane sirrin yunwa, talauci. Wallahi addinin ma ba zai yi ba. Ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Madina, sai ya fahimci waɗanda ya zo da su talakawa ne. Ka je karanta iqtisadul Islami, yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya concentrate shine kauda talauci. Wani zai ce ayaya, ya ce ayi zakka dole. Ya zo ya nemi wannan talaka ne bai da komai, sai ce kai zo, kai zo, kai mutum Madina, kana da gida nawa? 10 kaza. To wannan dan uwanka ne, in ya mutu ma zai gaje ka, je ku raba. Sai nizamul mu'akha, saboda yin maganin talauci, poverty eradication, manzo Allah shi yafi kowa iya shi a duniya. Wanda abin da turawan nan suka yi kenan, ka je ka kalli tsarin turawa, wallahi tsarin manzon Allah suka ɗauka suka yi maganin talauci a cikin su, ba tsarin su ba ne. Duk wannan nizamin inshora din da kuke gani sun yi ne, amma sun karkace ta wani gefe. Sai mutum ya ɗauki mutum sai ya je ce to riguna na 10 ne, ɗauki 3, ɗauki 5, mata na 3 ne, baka da sadaki, ke na sake ki aure shi, gida na 2 ne, kai shiga can. An kawo da talauci ko ba kai da shi ba? Kafin zama wannan shekara 23 ya kare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo da fiye da rabin talaucin jazirar Arabiya. Haka sayyidina Abubakar ya zo ya dora, Sayyidina Umar ya dora, saboda kullun ƙoƙari yake yi ya kawo da talauci. Jama'a bari ga muku wani abun mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Khaibar, Khaibar ni na je garin, ba garin da ya kai shi ni'ima a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai gonakin dabino, suna noman rani, amma su kuma sahabbai lokacin suna cikin talauci. A ka'idar yaƙin da aka je, a ka'idar yaƙin shine bai Yahudi a fitar da su daga Khaibar a kashe su. Dama mutane wanda yake shawara da su su biyu ne, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Kun san me yasa? Duk suna yin daidai, amma kuma shi wannan wuta ne, wannan kuma ko da aka yi yaƙin Badar da aka kama abin nan asra, prisoners ko, sai shawarci sai na Abubakar, to yanzu me kake ganin za mu yi da su? Sai ce to ya Rasulullah, wannan ne ƴan uwanmu ne, Kuma ka san halin da muke ciki na rashi. Ni ina ganin maimakon a kashe su, tunda ya halatta a ba da fidiyarsu mu karɓi kuɗi saboda mu rage raɗaɗin talauci da muke ciki. Kaga irin tunaninsa kenan ko? Sai ya ce kai kuma Umar mai sai ce a'a, ai abin da za a yi kawai ka kira Aqil kanin Ali bin Abi Talib a zo gaban jama'a ya fille kanshi a san ba wasa, ni ma ka ɗauko ɗan uwana in fille kansa. Duka kuma daidai suka yi. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya duba dalilan da sayyidina Abubakar ya bayar shine yafi, sai ya ɗauki nashi. Ba daidai cewa wannan din ba daidai ba ne. Haka a Khaibar lokacin da aka zo an yi yaƙi, an ci ƙarfin Yahudawa, a ƙa'ida shine su fita ko a kashe su, sai ya shawarce su. Sai na Abubakar sai ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu mu ba mu iya noman rani ba, ba mu iya noma ba, ga ni'ima a nan. A tunanina shine mu yi ittifaki da su da dokoki da kasu ci amanar mu. Za a ɗibi sahabbai a bari a nan su rinka koya musu noman. Idan aka girbe sai a raba abincin biyu, rabi a ba musulmi tunda za mu maganin yunwa, rabi kuma a bar musu. Allah ya ce yayi. Kaga ana ƙoƙarin mai mane poverty eradication. An zo yaƙi aka kama Yahudawa sun kakkashe musulmi, sai aka zo a ƙa'idar yaƙi shine an kama su a kashe su suma. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli yaran Madina ba su iya rubutu da karatu ba. Akwai jahilci kenan ko? Sai ya ce to maimakon mu kashe su tunda suna da ilimi yanzu ba za mu kashe ku ba, amma abin da za ku shine ku koya yayan mu karatu. Sai aka buɗe primary school. Sai da ya zama kafin lokaci kaɗan duk yaran Madina sun iya rubutu sun iya karatu. Wasu suka yi imani. Daga baya da Sayyidina Umar ya zo, Sayyidina Abubakar ya ba su a Khaibar, bai taba su ba. Sayyidina Umar ya zo da ya ga to ayin sahabbai sun iya noma, sun iya kuma injalahu min da zai tara shi duk wanda na gani a jazirar Arabiya sai na ga duk ku tafi, ya kore su. To abin da nake sa nake kawo wannan, za ku ga tsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya samar da addini, ya samar da kome ne duniya. So duk gwamnatin da bata gane wannan ba, da kuma al'ummar da ba su gane wannan ba, to akwai matsala. Shi yasa wannan amal tatawwu'i din na so dama abubuwan da na so mi magana suna da yawa, amma dai a takaicen takaicewa abin da nake so mu gane, duk wani aiki da ake yin shi don ci gaban al'umma, gwamnati ba ta iya yin shi ta kaɗai.
Na'am. Sai mun sa
Wallahi, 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 rantsuwa nawa ne? Uku. Kun ga gwamnatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta farko ko? Amma kullun shi yake ayi sadaka ko an fi fi sabilillah. An fi infaq na ai amal tadawwi, amma ba a zama lafiya sai da shi. Shi sa yanzu a Saudiya in ban san ko tsarin ya canza ba, in ka tara kuɗi ka ƙi ka cire zakka a Saudiya sai dai ga alert.
An cire.
Cirewa za su. Za su kira ka su tambaye ka, dukiyar nan tana aje baka cire zakka. Eh, kaza kaza kaza, to cire. In ka ki kuma za su baka query warning. Kudin ka ne ba. Tunda suna amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya ki cire zakka ku cire ta karhan. Kawai sai dai ga an buga kuɗin, sai ga alert. An yi debitin, ko baka yi saka magana ba, gwamnati ce. Sai godiya. Sannan ku koma Turai din ma, tunda ku yan boko ne. Wasu ku sun san Turai, manya-manyan universities na duniya da ake ji da su yanzu, gwamnatoci ne suka gina. Wannan university Oxford endowment ne. Ku je in ka koma yau ka duba gani, duk wata jami'a da ka ji a duniya ta timbatsa, za ga ba gwamnati ta gina ta ba. Wani ne kawai bature zai mutu yana kan gadon mutuwa sai ce ya ba da dukiyar shi a je a gina. Wanda ya kamata musulmi su fi kowa wannan, babu wanda aka ga suka fi yin wannan yanzu irin turawa. Bature ga in ya tara kuɗi ya tara kuɗi sai ce kawai ya bar wa dabbobin duniya, wani ya ce ya bar wa gidan marayu kaza, wani ya ce ya bar wa university kaza. To Allah yau in ka koma ka zauna yau ka yi wannan binciken, za ga yawancin abubuwan da turawa suke amfani da shi yanzu scholarship. Akwai baturen da wata baturiya, na manta sunanta, dukiya ta tara daga mahaifinta, ita ko ta tara da za ta mutu sai ta ce duk wani yaro da zai zo daga Afirka karatu a ba shi scholarship da dukiyarta. Sau da haka amal tatawwu'i shine yanzu 'yan Najeriya suke buƙata. Duk wanda yake jiran Bola Ahmed Tinubu zai kawo mishi kuɗi ya kauda talauci, yana aikin banza ne.
Shi ma nema yake yi.
A jikin mu yake tare.
A jikinmu ma yake nema. Duba kuɗin da aka kashe don a hau kujerar, kuma kana tunanin wanda ya kashe ya hau zai ma wani abu ne. Ku da yaudaran kanmu. Wannan kuɗin masu mawadata ku za ku fitar da mutane daga cikin wannan. Akwai wani mutum ana kiran Suleiman Raji'i. Ni na san shi, na gan shi a Saudiya yake, yana cikin wanda ya dan kasuwan da ya fi kowa kuɗi. Ana kiran shi Rayo za Bankun Raji, ko kaje sa Bankun Raji. So biyu yana talauta kanshi. A kana makalla. Zai zo ya samu kuɗinsa a banki gaba ɗaya sai ya rabar da kuɗin. Amma kafin shekara sai kuɗin ya dawo ya fi haka. Sai da ya shuka dabino tushe 100,000, ya ce wannan taɗawu'i ya bayar kawai. Idan an sayar da dabinon, rabin kuɗin a ba harami, rabin kuma a ciyar da musulmi a duniya. Ina dabinon nan da yan basi suke raba na Saudiya? To nashi ne.
Mai daɗin
Mai daɗin na eh. Shi to nashi ne. Kuma ana kiyasi shekara 100 wannan bishiyoyin dabinon ba za su mutu ba.
Kuma ana ƙara dasawa.
Ana ƙara dasawa. Ya zo dukiyarsa gaba ɗaya ya ba da ita waƙafi, yanzu shi ya cire bayi da komai, amma kuɗin yana ta ƙaruwa. Ni na je inda ya a Masjidu Aisha a Makka, gidaje ne ya yi su manya-manya na mutane 10,000 a wancan lokacin. Ya ce kowa ya zo ya zauna, in Allah ya ba wa kuɗin da za ka yi na ka fita, in bai baka ba ka zauna a wurin iya kai da yayanka ba biya. Saboda haka a ƙarshe, ƙila jawaban da nake yi wasu sun riga sun gane saƙon da nake so in bayar. Saƙon shine mawadatanmu su gane cewa ba wata gwamnati da Allah ya taɓa yi a bayan ƙasa da take iya kawar da talauci a cikin mutanenta ba tare da su sun taimaki kansu sun taimaka wa junansu ba. Babu ita, ba a yi ta ba kuma. Dole sai an samu takaful al-ijtima'i, tallafa wa juna, sashi ya taimaki sashi. Wa in yayi kuɗi ya taimaki ƙaninsa, ya ba ƙannansa jari. Kai ka samu aiki a ofis, samu wa yaranku aiki. Ka tara kuɗi da yawa da ya fi ƙarfinka, ba wasu su zauna a gidajen da kake da su. Shi daga rayuwar. Amma da zaran ka tare ka hana, to kuma musiba yake zama. So da haka ‘yan uwa, akwai wani bankul Islami, World Islamic Bank na Jidda ko? Suka yi lissafi cewa sun yi lissafin masu kuɗin Najeriya musulmi kawai. Idan da a ce masu kuɗin Najeriya musulmi kowa zai fitar da zakka a shekara ɗaya. Ba mu miliyan 200 ba ka ce ba? To duka mu babu wani ɗan Najeriya da musulmi da Kirista sai ya samu kuɗi sama da miliyan 1. Kun ji wannan? Na ji kamar ba ku gane.
Mun gane.
Malam, kai bayanin da ni nace su fahimta. Idan da masu kuɗi musulmi na Najeriya dukansu, wannan fa ba wai sun faɗa da ka ba ne, suna da figures na kuɗaɗen, ba da shi ne ake gano wanda ya fi wani ya kuɗi ba, to suna da figures ɗin masu kuɗi musulmi na Najeriya. Inda a ce masu kuɗin, 'yan siyasanmu da 'yan kasuwanmu da kowa za su cire zakka na shekara ɗaya, to da mu da kiristoci da marasa addini na Najeriya mu miliyan 200 nan, sai kowa ya samu sama da miliyan 1 a cikin ko yaro ko babu ko tsoho ko ami ko musulmi ko jariri. Ashe kenan talaucin masnu shi ne ya kiran shi fakrun masnu, talauci ne da yin shi aka yi, irin talaucin Najeriya yin shi aka yi, kagarsa aka yi, ba wai akwai shi ba ne, asalin kagar shi aka yi. Shi yasa kuke ganin laifin babanmu, ana mai tambaya ya ce ba mu da faɗin ƙasa, aka ce eh. Allah yana zubar da ruwa, ya ce eh, to ban ga dalilin da talaka zai ce yana jin yunwa. Kuma gaskiya suna ta zagin shi, wallahi gaskiya yake yi. To zance na ƙarshe, kun san ni malam makaranta ne na fara magana. Zance na ƙarshe da nake so, shin yawa shi yake kawo talauci? A ka sa akwai yan boko aƙida, in ya fara maka bayani, ai ka tara yara ne guda 10, so you cannot afford them. Kasan bayanin nan.
Ai da China ba za ta.
To yanzu misali, China mutum nawa ne?
Biliyan 2 da wani abu.
Biliyan 2.
Biliyan.
Biliyan
Biliyan 2.
Biliyan.
It's 2 point something.
2 point something billion.
Sun ninka musu 10.
A'a, ba irin su 10.
Me goma kuma.
A mu miliyan 200.
To miliyan 200 sun kai kusan yawan Afirka gaba ɗaya. To inda yawa ne, me yasa su suke kawo mana abinci?
Ga Indiya.
Ga India. Yanzu in ka bincika dukkan mun nan wurin, da hular da nasa, da zaren, da wannan, da gilashin nan, da wayannan duk kayan, in ka bincika irin duk daga China aka kawo. To in ko yawa ne yake kawo talauci, da mu ne za mu rinka kai musu. Kaga kenan akwai matsala. Akwai matsalar da ta sa mu din muke cikin abin da. Da yanzu a ce ne inda za a ba su dama daga nan zuwa Disamba ƙasar nan za a daina yunwa. A ce su zo su yi noma, su raba noman rabi, su bar mana rabi. Za su iya yi ko ba za su iya ba?
Za su yi.
Allah za su zo su ce mun ba ku dama ku zo ku noma Najeriya na shekara ɗaya, amma rabi namu ne.
Za su.
Da gudu za su zo kamar ya juju ba juju. Zo su nome ƙasar kuma su raba su bar mana.
Amma da wannan da ya kawo gari.
Allah ya sa mu dace. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Wannan kuma hali da ake ciki a Najeriya na kirkirarren talauci, Allah ya kawar mana da shi. Wanda suka kirkiri talaucin, Allah ya mana maganin su. Allah madaukakin sarki ya azurta mana ga arzikinsa, ya ba mu ikon taimakawa junanmu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
At-takbir. To, mun saurari wannan karatu mai tsada kuma mai shiga jiki daga babban malamin kuma shugaba mai digirori, wancan digirin digirgir ko Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada. Muna roƙon Allah ya saka wa malam alkhairi. Wannan karatu da ya mana, Allah ya zaunar da shi a cikin zuciyarmu. Allah ya ba mu ikon amfana da shi. Babu ko shakka wannan karatu ne da aka zaburar da mu. Kuma wato in faɗa muku gaskiya, na ƙaru sosai. Domin idan aka samu ƙwararre yana magana, to akwai abubuwan da za ka fitar cewa to ashe nan ba hanya da kulliya na kama ba, bari in kama ta masana. To muna gode wa Allah da ya azurta mu da irin waɗannan malamai a cikin mu. Kuma insha Allah ta'ala na ari bakin ku na ci muku albasa. Malami na ne kuma babban yayana ne na koli koli, kuma Allah ya sani yana girmama ni sosai, yana mutunta ni duk lokacin da na zo da buƙata, sai inda ƙarfin sa ya kare. To Allah ya za a da wannan dama, duk lokacin da na ji zai shigo, to zan yi ƙoƙarin in ga yadda za a riƙa samun irin wannan dama, za a riƙa samun irin wannan alkhairin yana isowa ga al'umma. In Allah ya so ya yarda, wannan da gaskiya abin da za mu ainihin tasa a gaba, shi ma hakan ya zama amalu tatawwu'i ke. In Allah ya yarda sai mu fara aiki da karatu. Kuma Allah shiga ta malam, kamar da ne maka bayani, ba sa nan, Allah shine shi da su. Wannan masallaci ina shi da su da abin da Allah ya saka bayyana da ni. Na farko dai al'umma ne masu sauraron karatu. Kuma in ka zo masallacin nan kana karatu, za ka fahimci al'ummar tana bin abin da kake faɗa, tana ganewa. Wannan shine shaida ta gare su. Sannan kuma al'ummar da suke da mu'amala mai kyau, wato mu'amalantar masu addini. Wannan shine wala uzakki ala Allahi ahad. Abinda ainihin ya bayyana gare ni kuma shine abin da ainihin ya maka bayani. Wato wani lokaci in za ku yi tunawa, magana malam ta sa za mu ɗan kawo mana wani kafin a kira sallah. Na yi muku wani bayani a nan, wasu kuma sun wakilta har unguwar musu ɗauko. Mutumin jihar Niger ba, lura da wani abu, malam ya magana kan amalin tatawwu'i ko? Wani bawan Allah, mutumin jihar Niger, wani sanata, wani senator Dr. Aliyu Abdullahi Sabi. Yanzu kuma Minister of State ne da aka yi ko? Yawwa. Wannan bawan Allah yana da wurare a unguwarmu na faɗi, wasu ku sun taɓa zuwa a madadin saura. Bawan Allah na shi ya ɗauki fili 50 by 50 ya ba da rabin fuloti kenan ko? Muka yi makaranta da yawan kuma nan sun ba da gudunmawa wajen tsayuwar wannan makaranta. Wani lokaci Allah ya kawo shi ya ga abin da ake na karatu a Alƙur'ani. Ya ɗauki filinsa cikakke 50 by 100 ya ce ya ba musulunci. Gidan da ake zaune haka nan mutane ke zaune ce ka ya fi so a sashi a sadakatin jari. Ya ɗauki wurin nan ya sake bayarwa. A cikin kunan na san masallacin da ya ba da gudunmuwa ya zake tunawa Kusan 300,000 in zan iya tuna, wajen sanya a yawa wurin fence. Muna ta ƙoƙarin a gina wurin. Daga cikin 'yan uwa sun sani, kai malam kana cikin wayanda aka yi ta kai komo. Allah bai kaddara an gina wurin bai ce duk da Allah ya bashi dama shi ma zai zo ya ƙoƙarin sa gina wurin. Yanzu idan ka je gurin, masallacin Juma'a ne mai hawa biyu. Masallacin Juma'a ƙasa ana kan aikin, sannan sama azuzuwa guda shida, can koli kuma fili ne za a iya sahu a kai a sallah. Daga gefe kuma ɗakuna shida ne, ɗakunan malamai. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wannan ba aikin mutum ɗaya ne ba, ba jiharsa ba, ba constituency ɗinsa ba, bare ka ce siyasa ce. Ka san muna da rashin adalci. Idan ɗan siyasa ya aiki don Allah, ɗan siyasa zai mana aiki don Allah, sai mu siyasantar da aikin saboda rashin tsoron Allah. To nan ba abin da yake nema mu zaɓe ba, ta inda za mu zaɓe ba ma ɗan nan wurin ba ne. Kenan wannan ka gana daga cikin irin ayyukan da malam yake faɗi. Kai kusa da gurin wani ya ɗaga gida za a siyar, ya sai gidan aka ƙara a masallaci. A yanzu maganar da muke ma, muna da gidaje kusan guda huɗu a kewayen masallacin. Kwanan za mu ga mun turo muku cewa ga wani gida da ake so a siya naira miliyan 10, a mai da shi ɗakunan yara matasa da za a kawo su haddace Ƙur'ani, a mai da su garuruwansu. Bahaushe ya ce in kiɗa ya canja, dole rawa ta yi ya canja. Da muna tura malamai ƙauye. Ni ne shugaban majalisar malamai a nan Bwari Area Council. Ko satin nan mun yi mitin, na ce lalle in dai wa'azin dare ne, yadda nake zuwa nomadic da cikin daji da daddare, yanzu ba zan je inda za a ɗauke ni ba. Magana ta saboda Allah ke. Ana gane matsalar jama'a, amma za mu yi wa'azin la'asar zuwa mai zuwa magariba, lalura ce ta zo. Don yanzu da sai in dawo ƙarfe 2n dare ban dawo wa'azi. Amma yanzu zai yiwu? Daji ne ba, tsakiyar daji, kuma da a cikin Abuja nan akwai abin da zai yiwu da yanzu kuma zamani ya canja. Yanzu irin waɗannan ayyuka suna nan da yawa, na ba mu misali, suna nan da yawa wanda al'umma tana iya taruwa ta yi a kau da jahilci, a kau da talauci, a kau da wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi waɗanda bayan mun koma ga Allah za su zama mana ainihin taska, abinda za mu yi alfahari da shi a filin alkiyama. Babu ko shakka, ‘yan uwa a wannan masallaci, kama tun daga iyaye dattawa har matasa da shugabanni, gwargwado ana ba da haɗin kai domin ganin addini ya ci gaba, domin ganin karatu ya ainihin kankama. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Muna wa Dakta godiya, yau ya taho daga jihar Plateau, Jos kenan, kuma bai daɗe da zuwa ba, amma ya wuto wannan masallaci don yin wannan karatu. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Dama aikin su ne ba dare ba rana. Muna wa Dakta godiya, muna roƙon Allah ya mai da shi masaukin shi lafiya. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wannan karatu da Dakta ya mana, Allah ya zauna da shi cikin zuciyarmu. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka ba mu ikon aiki da wannan karatu da aka karantar da mu. Insha Allah ɗan uwa, nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wata munasaba ta gaba insha Allah ta'ala za a yi ƙoƙarin ganin an dawo kamar yadda muka faɗa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.